Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da wannan lokaci. A wannan bidiyo namu, insha Allahu za mu nuna muku yadda ake yin registration na sabon platform ɗin Prime Tech, wanda wannan platform ɗin sabo ne, jiya ya fito. So idan mutum yana da ra'ayi, sai ya sauri ya rijista, sabida kamar yadda kuka sani, idan platform ya shigo, to waɗanda suka yi rijista da wuri su ne suke amfanuwa sosai. So idan mutum ya taɓa link da za mu ajiye muku a cikin description, so da mutum ya taɓa link ɗin zai kawo shi kamar haka. Wannan ita ce fuskar da zai fara kawo mutum. Za ku ga wajen registration, ga shi nan an sa billing details. So kamar yadda aka saba, mutum zai sa first name ɗinsa a nan, sai kuma mutum ya sa last name, sai kuma a nan mutum zai sa phone number ɗinsa, sai kuma mutum ya sa email address ɗinsa a nan, sai kuma nan coupon code. So su wannan platform ɗin suna da ɗan bambanci da sauran platform, wanda sai mutum ya sai coupon code, wato shine kuɗin registration ɗinka. Kun san wani platform ɗin za ka yin register, ka iya register, ka shiga kai komai da komai na free, so amma ba lallai ka iya cire kuɗi ba. To su wannan direct in dai mutum zai register sai ya sai wannan coupon code ɗin, shine na registration. So sai ka sa shi a nan gurin. In ka sa shi a nan gurin, sai mutum ya creating username ɗinsa da zai zama kamar shine username, sai kuma mutum ya sa strong password. So in ka sa strong password ɗinka a nan, sai ka ƙara sawa a ƙasa. So sannan sai kuma referral, wato username, sai ka sa username ɗin wato referral ɗinka, wanda idan mutum ya turo ma referral link za ka ga username ɗinsa a ƙarshe. So sai ka rubuta referral link. Kamar ni nawa, za ku ga an rubuta Abba Adamu a ƙarshen link ɗin. To shine referral link ɗin. Sai mutum ya rubuta wato Abba Adamu ɗin nan a cikin wannan gurin. Wato bayan mutum ya sa password ɗinsa a nan, wato nan gurin mutum ya sa password, kuma password ana sa strong ne, sai ka haɗa wato capital letter da small letter, sannan da number, sannan da character, kuma sai ya kai kamar wato digit 9. To sai mutum ya kuma sa wato referral wannan username ɗin, shine za ka sa wannan Abba Adamun wannan, sai mutum ya sa a ciki. So sai kuma ƙasa za ku ga an rubuta your order, gashi nan product, wato total product da mutum zai siya, wato shine prime times 1 ɗin nan, shine 2000, wanda wannan 2000 ɗin shine mutum zai ba da wannan kuɗin coupon code ɗin da za a bashi. So idan mutum ya mun magana, zan siyar mai da coupon code ɗin, wanda shi mutum zai sa a gurin coupon code ɗin nan. Sai mutum ya yo ƙasa, sai mutum ya sa wato nan gurin da aka rubuta place order. So shine na register ɗin. Kana taɓa place order ɗin nan, to ka yi register. So idan kuma mutum yana buƙatar coupon code ɗin a gurin vendors, so a nan gurin in mutum ya yo sama, ga guri nan da aka ɗan ɗige-ɗigen nan kamar yadda kuke gani, to sai mutum ya taɓa gurin. So in ka taɓa, za ka ga ga home, ga login, ga register, ga vendors. So da ka taɓa nan gurin da aka rubuta vendors, so za ka ga sunan vendors ɗin ya bubbuɗe. So kun ga ga su nan. So akwai nawa, wato shine wanda za ku ga an rubuta wannan Esman TV. So da mutum ya taɓa kan WhatsApp ɗin nan, zai sami lambar da za mu yi magana da shi, sai a bashi wato coupon code ɗin nan na 2000. So da ka sai coupon code ɗinka na 2000, sai ka ƙara taɓa nan gurin kawai, sai ka taɓa gurin register. So idan mutum ya dawo gurin register ɗin, so ga guri nan again da aka rubuta wato "Click here to enter your coupon code". Kawai sai mutum ya taɓa nan gurin bayan ya mallaki coupon code ɗin. So in ka taɓa nan gurin, sai ka sa coupon code ɗin naka a cikin nan gurin, kai applying. So sai ka cike nan gurin, kuma ka sa lambar wayarka, ka sa sunanka, first name, last name, phone number, sai email address, sai ka ƙara sa coupon code ɗin naka a cikin nan gurin kenan. Sai kuma nan ka sa account, wato username ɗinka, sai wato password ka sa, sai ka ƙara sa password, sai kuma ka sa referral wannan ɗin naka. Sai kuma a ƙasa sai ka taɓa nan gurin, wato inda aka rubuta place order. So da ka taɓa nan gurin da aka rubuta place order, shikenan, mutum ya gama. So tunda ni na riga na yi rijista, bari na shiga cikin, wato na shiga nan gurin, sai na taɓa wato wajen login ɗin nan. Na shiga na sa login kawai, sai na yi login, sai na nuna muku yanda ake yin wato task a cikin shi wannan platform ɗin. So yanzu bari na shigar da information ɗina, sai na yi login. Yawwa, gashi nan na buɗe dashboard ɗina, ya buɗe. Za ku ga gashi nan, za ku ga ga username ɗina nan, za ku ga ga earning ɗina nan. So yadda ake yin task a shi wannan platform ɗin kamar yadda kuke gani. So bayan mutum ya ga nan gurin wajen dashboard ɗin nan, so ga wajen Ga inda aka rubuta dashboard, to a cikinsa muke. Sannan ga profile, mutum zai iya shiga ya saita sunansa, ya gyara suna da sauran abubuwa. Sai kuma nan inda mutum zai ga wato list ɗin referral ɗinsa. So nan gurin kuma da aka rubuta marketing shine inda mutum zai ga wato referral link ɗinsa, kun gani. So da mutum ya taɓa nan gurin, za ku ga mutum zai ga referral link ɗinsa nan. Da ka taɓa referral link ɗin, zai buɗe ma kamar haka. So in ka yiwo nan ƙasa, za ku ga mutum zai ga referral link ɗinsa, inda za ku ga ga nawa referral link ɗin nan. Sai kuma referral username shine za ku gan shi a gaban referral link. So mutum zai iya generating ɗin link ɗinsa in yana so, idan kuma mutum yana so zai iya barinsa haka. So haka ake shiga a nemo wato referral link. Sai kuma guri na gaba da aka rubuta wato payment, nan kuma in mutum ya taɓa wajen payment, shine inda gashi nan wajen payment za ku ga mutum zai ga wato payment ɗinsa, total transaction. Gashi nan ban yi ba, so da na yi transaction za ku gani. Sai kuma you can set up your, ga guri nan da aka rubuta, wato nan gurin da aka rubuta "You can set up or change your payment details". To da mutum ya taɓa nan gurin, shine inda mutum zai shiga ya sa wato account detail ɗinsa, wato inda zai ringa in mutum ya yi ƙasa ya yi scrolling. So a nan gurin mutum shine zai sa wato account detail ɗinsa a cikin nan gurin. Sai ka rubuta account detail ɗinka kawai, sai ka taɓa nan gurin da aka rubuta "Save change". So shikenan, mutum ya saita wato wajen payment ɗinsa na wannan. To sai kuma wajen report, shi kuma ga gurin report nan, mutum zai ga wato track ɗinsa da kuma referral history ɗinsa. So sai kuma wato wajen log out, nan kuma shine idan mutum ya taɓa zai yi log out. Wato sai abu na gaba mai muhimmanci, yadda ake yin wato task a shi wannan platform ɗin. So idan mutum yana so zai yi task, sai ya yi ƙasa, ga guri nan da aka rubuta wato wajen news ɗin nan, kun gan shi nan a can ƙasa aka sa shi wajen news ɗin nan. So duk lokacin da mutum zai task a platform ɗin nan, sai ya yi ƙasa wajen news ɗin nan kawai, sai mutum ya taɓa news. So da ka taɓa news ɗin nan, za ku ga labarai. So duk labari mutum ɗaya in ya taɓa shi shine ₦10 duk a rana za ka shiga. A misali kawai abin da mutum zai, sai ka shiga ka karanta wannan labarin. Kun ga na shiga haka, so gashi nan an samu point, wato kun ga na samu ₦10 kenan. So again sai na back, sai na ƙara shiga wannan na biyun. So shi ma in ya buɗe, gashi nan na samu ₦10. So a haka a haka mutum zai buɗe kamar guda 10, ko in ce mutum zai buɗe guda 10, kun ga ₦100 kenan. Sannan kuma akwai na attendance. Duk lokacin da mutum ya yi login ya shigo cikin wato wannan platform ɗin, za a ba shi ₦50. So kun ga can ga 50, nan kuma ga 100, kun ga 150 kenan. Sai kuma abu na gaba wato shine wato sponsor post. Sai kuma nan gurin na sponsor post, idan mutum ya taɓa nan gurin wajen sponsor post, shine zaka ga abin da zaka yi posting. Gashi nan za ku ga an rubuta sponsor post, kawai sai ka taɓa shi. Wannan hoton kun gan shi nan na taɓa. To da ka taɓa shi ya fito haka, sai ka taɓa wato kai share ɗinsa a cikin waɗannan gurin, ko kai share ɗinsa a wato Facebook, ko kai share ɗinsa a Twitter, ko kai share ɗinsa a wannan Insta ɗin, ko kuma kai share ɗinsa a WhatsApp. So da ka shiga ka yi share ɗinsa a wani group da kake da shi na wannan sponsor post ɗin, shikenan, shine 200. So kun ga mutum yana da 350 kenan. So sai kuma yadda ake wato, ko in ce minimum na withdraw. So bari mu taɓa nan gurin mu dawo dashboard. So shi a wannan platform ɗin, minimum na withdraw ɗinsu na referral, idan mutum yana da referral bonus 1000 ɗinsa ta referral bonus, so ita ce mutum zai iya wato withdraw ɗinta ta 1000. Shi kuma na activity withdraw, shi kuma activity earnings kenan. Duk lokacin da mutum ya yi earning ɗinsa na activity, idan ka samu 7,000 shine za ka iya withdraw. So haka ake wato amfani da wannan platform ɗin. Za ku ga gashi nan ba wani wahala ne da shi ba. So yadda dai na nuna muku ɗin nan haka ake yi. Sannan duk wani abu da mutum dai yake so ya ƙara gani, gashi nan mutum ya ɗan shishiga zai gani. Wannan dai shine wato wajen menu. In ka shiga za ka ga duk abubuwan da kake son shiga. Ga home nan, ga dashboard nan, ga sponsor post nan, ga how Prime Tech wato works. In kana so ka ga wato ƙarin bayani yadda ake amfani da wannan platform ɗin, so da ka taɓa shikin nan ma za ka gani. Sannan ga contact us, sannan ga wajen withdraw, in mutum kuɗinsa ya kai withdraw, yana so zai withdraw. So wannan platform kenan da Aka yi launching ɗinsa, sabo ne. Na ce bari na yi wa mutane bidiyo yadda ake wato yin task da registration a cikin wannan platform ɗin. So kamar yadda kuke gani, gashi nan, ba wani wahala ne da shi ba. So a nan za mu dakata da bidiyon saboda kar ya tsayi da yawa. Sannan muna ƙara roƙonku, idan mutum sabo ne a wannan channel tamu, sai ya daure ya mana subscribing, sannan ya taɓa ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu, sannan ya mana liking na wannan bidiyo, sannan a yi sharing ga sauran mutane. Mun gode.